Musa Mai Sana'a ya kira matan Kannywood da karuwai a cikin wani ɗan gajeren bidiyo da ke yawo a shafukan sada zumunta. Amma kafin in ɗora muku wannan bidiyo da ci gaban bayanin jarumi Mai Sana'a, in yanzu ka fara ziyarar wannan tasha tamu mai albarka, ka danna mana alamun ƙararrawa, ma'ana ka mana subscribe. Musa Mai Sana'a ya yi kira ga wasu sabbin jarumai mata na masana'antar Kannywood da su natsu su kama kansu, kada duniya ta ruɗe su, don kawai amfani da su za a yi daga bisani a yadda su a bola. Ga yanda wa'azin na Musa Mai Sana'a ya kasance a wannan bidiyo.
Ƙungiyoyi na duniya su fara kwaɗayinku da tauraron ku, suna ganin kun ɗaukaka. To ba wani abu suke yi wa ba, ɗaukakar ku suke kallo da ƙuruciyar ku suke kallo. Girma yana tafan miki, ke biki aure ba, biki bauta wa iyayenki ba, biki bauta wa Allah ba, biki taimaki rayuwarki ba, biki taimaki ƴan uwanki ba, kuma guri yana ƙure miki. Sannan in lokaci ya tafi, har abada lokaci ba zai dawo ba. Na farko kenan. Na biyu kuma, abin da nake so in gaya muku, ko kuma in ce na uku, daga nan ana nan ana nan sai ku fara zama ambassador a Najeriya. Daga ambassador na Najeriya shikenan sai kungiyoyi su Illuminatis, su ƙungiyoyin nan da za ku riƙa ganin su na duniya, na bautar gunki, na bautar kada. Daga nan ana nan sai a riƙa turo muku da kuɗi, kina murna kin tafi London, kina murna kin tafi Ingila, kina murna kin tafi America. Shikenan lokaci kuma yana ƙure miki, za a fara baki kuɗaɗe, za a fara turo miki kuɗaɗe, sai a fara cewa to shikenan, je ki taimaki nakasassu, je ki taimaki marayu. Ana nan ana nan suna nan kuma sai su ga ƙuruciyar ki kin cinye ta, tsufa ya zo miki, sai a yayibo wani, sai a zubar da ku. Ana zubar da ku kuma ana nan sai ki fara ganin a kuɗin fa da aka bani, kina jin daɗin su, ayi ba wani abu ba ne. To a sannu za ki cinye kuɗin.
Musa Mai Sana'a ya ƙara da cewa.
Gaya muku gaskiya, kuma ban ce dole ku ɗauka ba. Ku mata ne a baibayen tausayi, kullun ruɗin duniya, kullun abubuwa kuna kallon su a duniya suna zama muku ruɗu.
Sai dai Mai Sana'a ya shaida wa gidan rediyon VOA a wata hira da suka yi da shi cewa shi ya faɗa wannan magana ne ba da wata manufa ba, domin kuwa wannan bidiyo an yanke shi ne a cikin wani shirin shi mai dogon zango. Ya kuma ƙara da cewa shi ba wacce yake zagi, amma duk wacce ta zargu da ita yake yi, domin gaskiya ɗaya ce tal ba a canza ta, kuma shi ya tabbata wannan maganan da ya yi tabbas gaskiya ce.